بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu muna safiyan Asabar. In kuka gani, an riga an kaddamar da menene, sai da aka gabatar da ainihin mene kenan, bautan Allah. Kuna fahimtar wannan magana? Sai da aka gabatar da, sorry, sai da aka gabatar da sanin Allah. Da aka ce alhamdulillahi rabbil alamin, sai ka san shi. Arrahmanir rahim, sai ka san shi. Malik yawmiddin, sai ka san Allah. Sannan za a ce menene? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Sannan a dawo iyyaka na'budu. Kun ga, sannan a zo a gabatar da mene? Sannan a gabatar da ainihin bautan Allah. Kenan duk mai bautan Allah bai san Allah ba, gabaki ɗaya bautan shi bai yi ba, kuma ko ya yi bautan aikin banza ne. Ana fahimtar maganan ko? Don shi yasa shi kan shi babban malami Sheikhul Islam Al-Mujaddid Muhammad bin Abdul Wahab a littafin shi yake cewa, da ya zo yana bayani akan abin da ya shafi abin nan, ababen da suke wajaba akan mu, ko ba haka bane? Yace yajibu alaina ta'allumu arba'a masail, ko? Yace al'ula shine al-ilmu, shine ka koyi ilimi. Kaga ka san ar-rahman, alhamdulillahi rabbil alamin, sannan ka san ar-rahmanir rahim, sai ka san maliki yawmiddin. Da Allah jama'a kowa ya gane ko? To sanin waɗannan ya nuna ka san Allah. Shine ya ce menene al-ilmi? Gashi ya ce kaman ka ce ma huwa al-ilmu, sai ce huwa ma'rifatullahi wa ma'rif ko wa ma'rifatu nabiyyi wa ma'rifatu dinil islam bil adilla. Kun ga kaman abin da malam yake kawowa kenan a nan wurin. Sannan idan ka koma ma shi kan shi ainihin al-Imam al-Bukhari ya yi bayanai sosai akan haka, har inda ya kawo bayanin shi za mu zo mu ji ba da daɗewa ba akan ainihin abin da ya shafi a bara koyon ilimi, a san Allah kafin a bauta ma wane kenan, kafin a bautawa shi Allah din. Domin in baka san shi ba, to bautan ba za ka iya tsarkake tsantsan bauta da ake so ka yi mai ba, ka yi mishi ba. Shine wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu din. Kuma mun tabbatar da wannan bayanan a karatunmu na baya. Da Allah jama'a kowa ya gane ko? To don haka kun ji wannan abin da ke ciki kenan. Idan muka ɗauka haka kenan, akwai muƙamul muhabba, akwai kuma muƙamul menene, muƙamul raja, muƙamul mene, muƙamul khawfi a cikin na baya. To yanzu kuma wannan sai aka zo aka kawo mana al'ibada. To a nan wannan nunun da muka yi ta karantawa, iyyaka na'budu, na'budu, iyyaka na'budu. Me yasa ba mu ce iyyaka, ka ce iyyaka a'budu, iyyaka a'budu, kai kadai nake bautawa, kai kadai nake bautawa? Sai muka yi amfani da nunun. Ana fahimtar wannan magana? Muka ce menene? Iyyaka na'budu, sai muka sa nunun na jama'a, jam'i. An gane ko? Nunun da ke bayani akan jam'i na jama'a. Amma kuma mutum ɗaya ke faɗin wannan magana, ko ba mutum ɗaya ba ne? A lokacin zaka ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kaga kai kaɗai ne. To iyyaka na'budu yana ɗaukan ma'anan jam'in nan da kuka taru a sallah, kana cewa mu, an gane ko? Kai kaɗai mu ɗin nan muke bautawa, ya shiga cikin wannan ma'anan. Sannan iyyaka na'budu kana cewa tun daga ainihin jikinka da hannunka da ƙafanka da 'ya'yan da za ka haifa da jikokinka, ana fahimtar magana, da tattaɓa kunni da ihin ihin ɗin da za ka haifa gaba ɗaya, ka haɗo su ka tattaro su a cikin iyyaka na'budu, kai kaɗai muke bautawa. Kaga wannan da kake yi kaman kana cewa Allah har jikokinka, har jikokinka kana fatan su ma za su rinka bautawa Allah subhanahu wata'ala. Shine ma'anan wannan nunin kamar yadda malamai suka yi bayani. Ashe kenan A tsaya a fahimci wannan karatun da kyau. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu dace. Sai malam sai ya ci gaba da yi mana bayani. To idan muka duba al'ibada, al'ibada mun yi bayani akan al'ibada, ma huwa al'ibada, mun yi bayani akan abin da ya shafi ibada. Ana fahimta wannan magana? Muka ce lokacin ga ma'anan shi shine kaskantar da kai, ka kaskantar da kanka ga Ubangijinka mahaliccinka. Domin duk wanda ka kaskantar da kanka gare shi, an gane ko, ya nuna kana girmama shi ne. To amma kaskantar da kai ga Allah subhanahu wata'ala to shine mafi cikan girma. Amma in ka kaskantar da kanka ga wani mutum, to lallai Allah bai baka ma daman ka kaskantar da kanka ba a matsayinka na ɗan adam. Ana fahimtar wannan magana? Amma babu laifi ɗan adam ka kankan da kanka a gare shi. Kai wani abu ne ka nuna ba komai ba, shine kankan da kai. Shi kuma kaskantar da kai shine ka zama wulaƙantacce. To amma ka yadda a wurin Allah kai kaskantacce ne, kai wulaƙantacce ne, sai yanda Allah ya ga dama ya da kai, amma ba ta wurin ɗan adam ba. Da Allah jama'a kowa ya gane ko? Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu dace. To ashe in kun duba kenan za mu dubi wannan aya da muke karanta, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. To Allah ya halicci mutum. Idan muka dubi abin da kyau, Allah ya halicci abin, ya halicci mutum, ya halicci halitta, barkan ce mutum. Allah ya halicci halittun shi ne domin su mene kenan? Domin su bauta mishi, ko ba haka ba ne? Allah ya halicci halittun shi ne domin su bauta mishi. Shi yasa Allah madaukakin sarki yake cewa menene? Ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Allah bai halicci mutum da aljan ba sai domin su bauta mishi. Ana fahimta wannan magana? Har da duka ababen da ke cikin sama, yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. An gane ko? Wannan duka da dukkan abin da ke cikin samai da dukkan ababen da ke cikin ƙasa da dukkan komai da kuka sani, gabaki ɗaya suna bautan Allah, ko dai ta hanyar tasbihi, ko dai ta hanyar sallah da kake gani, ko ta wani hanya da kai baka ma san yadda suke ainihin mene ba, yadda suke ainihin bautan Allah ba. Shi Allah shi ya san gata yadda suke bautan shi. To idan muka duba cikin nan, to akan halittar mutum, ana fahimtar magana? To Allah ya halicci mutum domin ya bauta mishi. To wannan bauta ɗin akwai abubuwa guda biyu da ɗan adam zai sani. Akwai abubuwa guda biyu da ake son ɗan adam ya mene jama'a? Ɗan adam ya sani. Domin idan ɗan adam ya san waɗannan ababen guda biyu, to ɗan adam lallai ya kai mutuƙa. Shine mene? Shine kun ga na ɗaya, liya abuduhu. Ɗan adam mai san cewa zai bautawa Allah. Liya'lamu annahu Allah. Kuma ɗan adam ya san cewa lallai shi Allah Ubangiji ne kuma abun bauta ne. Da Allah jama'a kowa ya gane ko? To idan ɗan adam ya san wannan, ko kuma idan halittu suka san wannan, to magana ya riga ya ƙare. Ana fahimta wannan magana? Idan halittu suka san haka, to magana ya ƙare. Me ma'anar wannan magana? Ashe kenan kun ga nan a zai nuna mana wani abu. Tauhidi ya kasu gida nawa kenan? Idan ka duba amen ayan da muka karanta, a wannan ayan da muka karanta, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim malik yawmiddin, wannan kun ga an samu mene kenan? An samu tauhidul ilmi. Ana fahimta wannan magana? An samu mene? Tauhidul ilmi, tauhidu ilmi na ɗaya kenan. Sannan lokacin da ke cewa iyyaka na'budu, iyyaka na'budu, kun ga nan kuma an samu tauhidu amali, tauhidu amali. Ana fahimtar magana? Tauhidu ilmi, tauhidu amali. Kun ga tauhidi ya kasu gida biyu kenan. Shi kuma abin da ake ce ma tauhidu ilmi, an gane ko? Tauhidu ilmi shi kuma shine mutum ya yi ƙoƙarin sanin mene kenan, halitta ya yi ƙoƙarin sani sunayen Allah, mutum ya san sunayen Allah da siffofin Allah da kuma wa ma ya ta'allaku bi zatihi, da ababen da suka ratayu da zatin Allah. Me sunayen Allah? Kamar Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Quddu, ire-iren waɗannan, Al-Jabbar, Al-Mu'min, Al-Basir. Ana fahimta wannan magana? Kun ga duka sunayen Allah subhanahu wa ta'ala ne. To wannan shine Ake son mutum ya yi ƙoƙarin sani da siffofin shi. Allah yana ji, Allah yana gani, Allah yana saukowa saman duniya ɗaya bisa ukun dare. Allah subhanahu wa ta'ala yana da yana menene, yana zai zo ranar alkiyama. Duka mutum ya san irin waɗannan siffofin. Ana fahimta ko? Sannan mutum ya san kuma duk ababen da suka ratayu da zatin Allah. Zati, abin da ake ce ma zati, kadda ka fahimci zatin ka irin zatin Allah ne. Abin da ake nufi da zati kai tsaye sai ka ce ainihin mene kenan? Ana nufin ainihin jiki. Allah yana da jiki, Allah yana da jiki, amma ba irin kakka ma fara tunanin irin naka, don kaga kai kanka kana da jiki, sauro na da jiki, akwai jikin riga, akwai jikinka, akwai jikin mota, kai ma kana da jiki. Kaga kakka tunanin ma iri ɗaya ne. Ana fahimta wannan magana? Ba ɗaya ba ne. Sai ka bara ka je ka san yanda tauhid, wannan muna maganar tauhidu ilmi ne. Ana ganiya? Ka yadda da Allah yana da hannu, Allah yana da ƙafa, Allah yana da ido, Allah yana da ƙwauri, Allah subhanahu wa ta'ala yana da mene, yana sassarfa, duk ire-iren waɗannan. Da Allah jama'a kowa ya gane ko? Duk ka yadda da ire-iren waɗannan ababen, to ka san su, to shine ka san Allah. Sannan ka fara sanin mene kuma ya za ka yi ka bauta ma wane kenan, ya za ka yi ka bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka sai ya ci gaba da cewa, sai ya ce tauhidu amali. Shi kuma tauhidu amali shine mala ya ce shine tauhidin Allah wurin ibada. Ana fahimtar magana? Shine ya za ka yi sallah, ya za kuma wa za ka yi wa sallah, wa za ka yi wa azumi, ana fahimtar magana? A duk da wa kake wa duk Allah. Kun ga duk wannan nau'in ibada, zakka da za ka yi da irin ababen da ya shafi ibadat ire-iren waɗannan, Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Ana fahimtar magana? To don haka ana gabatar da ilimi, ana fahimtar magana, akan aiki. An gane? Haka malamai suke cewa al-ilmu muqaddamu alal amal, al-ilmu muqaddamu ala amalin. Ana gabatar da sanin abu kafin mene? Kafin a aikata shi. Domin shi kan shi babban malamin musulunci al-Imam al-Bukhari, al-Imam al-Bukhari shi da kanshi ya kulla wani babi. Qala al-Bukhari, al-Imam al-Bukhari ya kulla wani babi yake ta babun al-ilmu qabla al-qawli wal amali. Babin ka san mene kenan, ka samu ilimi. Kuna fahimta wannan magana? Kafin ka faɗi wata magana, kafin ka aikata wani aiki. Shine sai Imam al-Bukhari ya kafa hujja yake cewa wa'alam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dhanbik. Ana fahimta wannan magana? Yake cewa wa'alam annahu, wa'alam annahu la ilaha illallah, wa'alam. Ai kun ga Allah ya ce ka fara neman ilimi, ka san, ana gane ko? Ka fara sanin la ilaha illallah, ka fara sanin tauhidi, ka fara sanin waye Allah Ubangijinka wanda ya halicce ka. In ka gama sanin wannan, sannan sai ka dawo ka mene kenan, sai kuma sai ka zo ka ce wastaghfir li zambik, sannan sai ka zo ka ci gaba da aiki. Da Allah jama'a kowa ya gane ko? Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Wannan shine inda za mu tsaya, sai Allah Maɗaukakin sarki ya kai mu karatu na gaba. In Allah ya yarda za mu zo mu tashi akan abin da ya shafi mardil qalbi, shirki wa shahawat wa riyasa da sauransu. Ana fahimta ko? Za mu zo mu ji magungunansu da kuma magungunan da suke yi in Allah ya yarda, da kuma sharuɗan magunguna. An gane ko? Waɗannan ababen da kuma duk yadda za ka yi magani da kuma abin da za ka bi na magani, to lallai sai ka yi ƙoƙari ka iya kiyaye waɗannan dokokin da za mu shiga gobe. To duk wani maganin da kake son kai ciwon shi, in Allah da Allah zai baka izini da dama. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Ababen da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, ababen da muka yi kuskure Allah ya bi mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.